Fitar da kusan kashi 93 na yawan kuɗaɗen kwangilar don gina wani hotel da Gusau hotel wanda aka rushe, da kuma gina wani gini da ake so a yi a wata asibiti ta King Fahad da kuma wata asibiti da ke cikin garin Gusau. Haka kuma ya ba da kwangila wanda ake tunanin an yi a ringizonta wajen gine-gine cikin gidan gwamnati wadda ta kai kimanin miliyan 80,000. Ya kuma ba da wato wata kwangila wadda ina gani a jaridar yau ta Daily Trust, inda ta fito da cewa ya ba da wajen naira miliyan 1,000 ga wani aikin da ba a ma yi shi ba. Wato kuma an fitar da takardu da shaidodi da rasit-rasit waɗanda 'yan jarida suka bankaɗo cewa ga abin da ya yi. Sa'an nan gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin Dauda Lawal ta zargi Matawalle da sayan motoci na fiye da naira miliyan 80,000, wanda kuma ta tafi da shi bata bar ko kwabo, bata bar ko guda ba. To ire-iren waɗannan ba abubuwa ne masu sauƙi da za a iya tsaya cewa Matawalle ya ba da ansa su a jaridu ba. Ina ganin abin da ya tada hankalin al'umma cikin wannan har ƙungiyar nan ta dattijan Arewa ta fito ta sa baki da cewa kuma tana kira ga Tinubu shi ma ya sa baki saboda muhimman kujerun da Dauda Lawal da shi kan shi Matawalle suke zaune a kansu. Matawalle minista ne na tsaro. Harkar tsaro ba abu ce ta wasa ba. Idan ministan tsaro ya bar aikinsa na minista ya koma kare kansa ga zarge-zarge, ana ganin tsaro zai sha wahala. Haka shi ma Dauda Lawal, tsaron Zamfara shine abin da sauran jihohin Arewa ke ganin an ci nasara, domin shine nasarar harkar tsaro a Arewa. Saboda aka ɗauke hankalin Dauda Lawal a koma yaƙin cacan baki a jaridu da talabijin, su ma suna ganin cewa ya kamata lallai a tsawata domin a samu maslaha. Kama amma dai abin da Mamun Sale ya faɗa shine ba su fito suka faɗi me suke so da maslahar. Shin a bar binciken ko ko a'a Matawalle ya maida kuɗaɗen da ake zargi, ko ko a'a a ƙane ake so a yi? Wannan shine abin da ya kamata a yi bayani a kai.
To da kuma Abubakar, ita ƙungiyar nan ta Northern Elders Forum ta fito fili tana kira ga shugabannin biyu, wato da gwamnan mai ci a yanzu Dauda Lawal da kuma Bello Matawalle, ƙaramin minista a ma'aikatar tsaro ta ƙasa, su dubi kimar arewacin Najeriya da mukaman nan nasu, a daina cece kuce nan a jaridu ana fallashe-fallashe a gidajen jaridu ko rediyo ko kuma talabijin. A fahimta ka, akwai da za a yi a daina sa waɗannan a kafofin watsa labarai idan har gwamnatin jihar tana gudanar da bincike akan badakalar da take zargin Bello Matawalle ya tafka, ko ko shi Bello Matawalle akwai abun da zai iya yi domin ya daina shiga kafofin watsa labarai shi ma shi na fallashe-fallashe akan zarge-zargen da yake ma Dauda Lawal, wanda galibi ana ganin cewar in akwai wanda ke da matsala ko daga cikin su biyu ɗin nan, shi dai gwamnan Zamfara ya ce in sun gama bincike akwai kotu. Shin shi Bello Matawalle kana ganin zai je kotu ya kai barna ko rashin gaskiyar da yake zargin Dauda Lawal ya yi a matsayin shi ko na ɗan ƙasa ko ɗan jiha ko ɗan kwangila ko ma menene yake ganin Dauda Lawal ya yi ba daidai ba?
Shi zargin da Dauda yake wa shi Matawalle sun fito ƙarara a cikin jaridu, wayanda cewa daga ranar da aka ɗauki wannan kwantiragi aka fitar da wannan maƙudan kuɗaɗe na aikin asibitin nan, suna da shi a rubuce, wanda ya yi shi ne a ranar 18 ga watan 8 na 2020. Sannan a in ka duba a jimilla da aka yi na talauci yadda yake Zamfara a shekara ta 2019 da shi Matawalle ya hau gwamna na Zamfara, Zamfara tana cikin kashi na 74 ne a wayanda suke cikin masu talauci. Amma kawo yanzu lokacin da zai sauka alif 2023, Zamfara ta ƙara ne da maki 4, wanda ta je ta kaso na 78 a talauci. To kaga duk wannan tuhuma-tuhuman da shi Lawal Dare yake wa gwamnan, yake wa tsohon gwamna Matawalle, maganan gaskiya ne. In kuma yana da ja a kai, yana da ikon da zai zuwa ya yi ƙaran gwamna shi Matawalle bisa ga wannan zargin da yake masa ba haka ba ne.
To amma yanzu ana neman a yi sulhu. Kana ganin akwai hujja a yi sulhu tsakanin su domin shi gwamna Dauda Lawal Dare ya daina bincike-binciken nan, ko kuma shi kuma Tsohon gwamnan, wato minista yanzu Bello Matawalle, ya daina zarge-zargen da yake yi ma Dauda Lawal, domin a daina wannan cece kucen da zai hana jihar ci gaba, kuma rigingimun da jihar Zamfara za ta iya sake tsumbula a sanadiyar waɗannan rigingimun yana iya shafar wasu jihohin arewa, domin tushen rigima ko ta'addanci ma na arewacin Najeriya ana ganin daga Zamfara ya to ya bazu ya je sauran jihohi na arewa.
Duba ga dukiyar da Allah ya wa ƙasa ta Zamfara na ma'adinai, to shi Dauda Lawal yana tuhumar shi ne ya kawo wa'annan wa'anda aka ba su kwantaragi na gina wa'annan asibitoci din da hotel-hotel ɗin nan, wanda wani bai ma yi kashi 50 ba ciki, wani bai ma yi kashi 25 ba ciki. To shi yasa yake masa wannan. To duk wanda yake da hannu da shuni a kawo su a zanna, wannan jiha jihar mu ce, sannan wannan ni na yi gwamna a cikin Zamfara, kai yanzu kake yi. To me za mu yi mu gani yanda za mu haɗa kan 'yan Zamfara mu ci gaba domin gujewa faɗuɗuwa na wannan rikici da ake fama da shi a Zamfara.
Mamun Sale, akwai wata ƙungiya Northern Group da suka fito fili suna kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsakanin wannan rikicin ko wannan rigimar, ya kawo maslaha da sulhu, saboda cece kucen kada ya ci gaba da bunƙasuwa, ya kawo rabuwar kai, kuma ya haddasa rashin alƙibla ko jagoranci mai kyau ko matsaloli a ɓangaren tsaro na Najeriya ko kuma ɓangaren gudanar da mulki a jihar Zamfara. To ta ina shugaba Tinubu zai shigo cikin wannan lamarin na ya tsawata? Shin tsawatawar shi za ta hana a ci gaba da binciken abun da ita gwamnatin Zamfara ƙarƙashin jagorancin Lawal Dare take yi a yanzu, ko a'a za ta sa ma Bello Matawalle takunkumi na zarge-zarge wasu abubuwa da ba daidai ba da yake zargin cewa Dauda Lawal ya yi kafin ya zama gwamna?
To ai da shugaba Bola Ahmed Tinubu zai iya wani abu, ai tun kafin ya naɗa Bello Matawalle minista, da ma bai yi yunkurin naɗa shi minista ba, saboda tuni tuni mutumin na akwai zargin naira miliyan 70,000 a kansa, EFCC tana tuhumarsa. Da sai ya ce muska ga Bello Matawalle, akwai zargi a kanka da biliyan 70, don haka je ka wanke kanka, idan an tsarkake ka sai yanzu ya naɗa ka minista.
To amma Mamun Sale, Najeriya ba ta da al'adar yin irin haka, saboda mafi yawan waɗanda ake zargi gwamnati ba za ta ce ta ɗauki mataki a kansu ba wai sai in kotu ta tabbatar da wannan laifin. Don haka kafin kotu ta tabbatar da laifinka, an ɗauke ka salihi ne, baka da laifi, komai za a yi tare da kai. Hasali ma an ga gwamnatocin baya kamar su gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, ai Adams Oshiomhole, shugaban jam'iyyar APC a lokacin, ya ce APC tudun na tsira ce, da ka shigo duk laifinka an riga an zubar da shi. Kila irin wannan abun ya sanya yanzu haka Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da naɗa kusan duk da ya ga damar naɗawa, tunda kotu bata tabbatar da cewa zarge-zargen da aka yi musu ya tabbata gaskiya ba ne har ma za a musu hukunci ko?
To amma da ana ƙaunar ƙasar, da akwai kishin ƙasa a ɓangaren shugaban ƙasa, bai kyautu ya ce sai kotu ta wanke mutum tas ko kuma ta tabbatar masa da laifinsa, kana sai a ƙi naɗa shi ko kuma a naɗa shi, saboda kowa dai ya kwana da sanin cewa kotuna da shari'a a Najeriya sai ta ɗauki shekara 10 ba a gama ba. Don haka zancen a jira kotu ta yi hukunci ko ta tabbatar da laifi ko ta wanke laifi wani abu ne kawai wanda gaskiya ba mai yiwuwa ba ne cikin lokaci gajere. Amma kamata ya shi shugaban ƙasa ai ba zai ce wani kai ɓarawo ba ne ko wani mai laifi ba. Zai ce akwai zargi a kanka, yanda aka rubuta akwai zargi a kanka na kaza da kaza, don haka ba zan naɗa ka ba har sai kotu ta wanke ka. Kuma zancen cewa wai waɗannan ƙungiyoyi da suke ɓaɓatu wai a shiga tsakanin gwamna Dauda Lawal Dare da kuma minista Bello Matawalle, wai shin a shiga tsakaninsa a lulluɓe wannan barnar da Bello Matawalle ake zargin ya a Zamfara, ko kuma kaka suke so? Don wannan wato ababe ne, wato surkulle ne na mutane wanda ba su da tsayayyen manufa, suna ta ƙoƙarin kawai a ji su a gari a ce sun yi magana. Amma wajibi ne Dauda Lawal ya binciki Bello Matawalle, ya ga menene ya na kuskure, inda hali ya dawo da kuɗaɗen, in ba hali ya ga 'yan kwangilar da aka ba su wannan kuɗin su dawo da kuɗin nan. Don haka shiga tsakanin su, ko Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsakanin su ko dattijan Arewa shiga tsakanin su, wannan zance kwata-kwata bai kyauta a dinga yin sa ba. A bari shi gwamna Lawal Dare ya bincike shi har diddigin labarin, a tabbatar da gaskiyar magana, kana sai a shiga tsakani a yi sulhu.
To ai ana iya wannan bincike na kwakwaf ba tare da sai an yi ta terere a gidajen rediyo ko.
Talabijin ko jaridu kamar yadda wasu ƙungiyoyi suke neman su kwatanta a yi ba, domin su ma ƙungiyar na Northern Elders Forum da suke kira ma cewa ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta shiga, ta Arewa ta shiga cikin wannan rigimar, kamar ban tsammanin suna nufin kada a ci gaba da dire binciken a tabbatar me aka yi ba daidai ba, amma suna ganin tereren da ake yi a kafafen watsa labarai watakila shi zai kawar da hankalin mutanen guda biyu daga ayyuka muhimmai da ke gabansu na mulki ko na samar da tsaro.
Na farko dai, dukiyar nan da ake zargi an yi sata, an yi almundahana ko ha'inci a ka, dukiya ce ta al'ummar Najeriya, ta al'ummar Zamfara. Don haka wajibi ne a faɗe su a jaridu da kafafen yada labarai, akwai zargin kaza da kaza da kaza da ke kan wani, ya zo ya kare kansa. Don haka terere ko tallata wannan zance akan ka'ida yake, wajibi ne a gaya mutanen ƙasa cewa ga abin da ake ciki, don mutane kar su ɗauka gwamna Dr. Lawal Dare baya aiki, amma su ba san cewa ba abin fa da ya gada ba ƙarami ba ne. Kuɗi an wawure su, babu wani kuɗi a ƙasa da zai wa mutane aiki.
Mun gadi, kai kana ganin ya kamata Dauda Lawal ya daina wannan binciken ne, ko a'a akwai da za a iya gudanar wannan binciken ba tare da an fallasa abun a jaridu ba? Sannan shi kuma Bello Matawalle wanda ke zargin Dauda Lawal ya yi wasu abubuwa da ba daidai ba, shi yana iya zuwa ya kai ƙara ya nemi in wasu kuɗi ne gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagoranci ta ba da cewa ta ba Lawal da wani aiki shi bai yi ba kuma an ba shi kuɗi, ai kaga sai ya je kotu ya kai ƙara domin Dauda Lawal ya dawo da wayannan kuɗaɗe. In ma wani abu na rashin gaskiya yake ganin Dauda Lawal ya yi ba daidai ba sanda shi yana gwamna, ko ya ba shi wasu wata amana da ya ci, ko ya wani rashin gaskiya, akwai hanyoyin da zai bi ya bi hakkin wannan abu maimakon yin terere a jaridu da rediyo, ko?
Eh to, ai ina ganin ba sai wani ya ba Bello Matawalle shawara cewa ya je kotu idan ya ji an bata mai suna ba. Saboda lokacin da EFCC ta matsa sai ta bincike shi, ai kotu ya je. To ko yanzu idan Dauda Lawal ya matsa zai bincike shi, ko dai ya sake yin wanda ya yi a lokacin EFCC, ya je kotu ta hana a yi binciken, ko kuma ya zo ya kare kan shi a kan wannan zargin, ko kuma in yana jin ma an bata mai suna, duk wanda ya bata mishi suna, Matawalle na da dama ya je kotu ya kare shi. Magana cewa Dauda Lawal ya daina bincike gaskiya bata taso ba, domin ba kuɗin Dauda Lawal ba ne, kuɗi na al'umma jihar Zamfara ne. Kuma shi kanshi Dauda Lawal da shi Matawallen duka al'ummomi sun zaɓe su ne domin a danka musu amana ta mutum kusan miliyan 5 na jihar Zamfara. Saboda haka ina ganin abin da dai kawai nake ba da shawara wanda muke ganin kamar ba daidai ba shine, wato wanda kamar da ka faɗa, terere a gidajen jaridu ko talabijin akan ana binciken mutum, kamar ya kamata a sassauta tukuna, a yi binciken da za a yi, in an gama aka samu laifi sai a ɗora a gidajen jaridu a faɗa ma jama'a. Amma lokacin da ba a riga aka yi bincike ba, to terere a gidajen jaridu shi ba daidai ba ne. Duk da yake, Faruku, akwai waɗanda ke ganin cewa wannan terere daidai shike, saboda idan aka yi wannan tereren zai zama izina ga sauran masu mulki su san cewa in wani ya taho zai hau rediyo da talabijin da jaridu ya yi terere akan abin da suka yi. Saboda haka duk wanda ke da gaskiya bai gudun a bankaɗa komi, kuma bai gudun a faɗi abin da ko tsakiyar kasuwa balle gidan rediyo. Saboda haka ina ganin waɗansu na cewa tereren haka ya kamata, saboda jama'a su san ga irin mulkin da aka yi musu a baya, kuma waɗanda suke mulki kuma su san cewa ba abin da suka aikata ba shi kenan ba a baya, a nan gaba za a yi terere a kai. To akwai waɗansu mutane waɗanda ke ganin cewa Bello Matawalle zamanin yana gwamna shekarar nan 4 ya yi ayyuka ƙwarai da gaske a jihar Zamfara. Ya gina wato gine-gine da yawa. Da ka shiga gidan gwamnatin jihar Zamfara za ka ga cewa cunkus yake da gida da gine-gine, ga ma sababbi nan ana ta yi, an kashe kuɗi da yawa a cikin wannan gidan gwamnati. Haka kuma ka ji cewa local government 14 duka Bello Matawalle ya yi musu masaukin gwamna a duka waɗannan local government guda 14. Haka kuma ga ya gadi wato hilin jirgin sama a Gusau, kuma ya ci gaba da wannan ginin saboda muhimmancin wannan aiki. Sannan kuma ya yi yunƙuri don ya gina hotel da sauran abubuwa dai a cikin jihar Zamfara. Amma abin da ake gani shine jihar Zamfara Abubuwan nan da Bello Matawalle ya ƙirƙiro yana yi kamar ba su bane ya kamata a ce wato sun fi muhimmanci a jihar Zamfara, domin jiha ce wadda sha'anin ilimi kusan tana ta baya a Najeriya. Don haka madadin gine-gine cikin gidan gona ko gina masauki, yau a ce gonan jihar Zamfara ya gina masaukin gona a Bungudu inda ko ƙasa gona ya ga dama yana zuwa, ko kuma cikin garin Gusau ko Tsafe, to gara a ce an yi masu wato makarantun nan duk wannan local government an gyara su da wannan kuɗin. Jihar Zamfara tana fama da al'umma, suna fama da talauci. A ƙirƙiro wani abin da zai haɓaka tattalin arzikin al'umma su samu walwala ya fi gina waɗannan gidajen da ake cewa an yi a masaukan gona da kuma hilin jirgin sama. Ga harkar tsaro ita ma, ga harkar kiwon lafiya ita ma Zamfara tana baya a kai. Sa'an nan Matawalle ya bar jihar Zamfara da ana zargin cewa akwai bashin albashin ma'aikata, akwai bashin kuɗaɗen 'yan makaranta da ba a biya na jarabawa ba. Wanda ke da irin wannan bashin mai muhimmanci ƙwarai da gaske, bai kamata a ce ana gine-ginen masaukin gona ko kuma ana gine-ginen wasu abubuwa wanda ba talakawa za su amfana da su ba.
Amma Lukman Abubakar, na ga cewar bayanan da ita gwamnatin Zamfara take yi a yanzu shine mafi yawan nan muhimman ayyukan da Mungadi ya faɗi cewa Bello Matawalle ya yi, kamar ana zargin kwangilolin an yi adin gizo, an samu su kuɗin da ya zarce hankali, kuma kamar an yi da gangan ne ma domin dai ana so a fitar da kuɗin, kuma a fitar da kuɗin da wuri. In ba haka ba, kamata a baje maimakon nan gine-ginen gidajen, a je a gina, a gyara makarantu, a gyara asibitoci, a biya ma'aikata albashi, hatta da basussukan wutar lantarki. An ce an yi watanni ana bin gwamnatin Zamfara ƙarƙashin jagorancin Bello Matawalle bata biya kuɗaɗen wuta ba, bata biya kuɗaɗen makaranta na yara na jihar ba su da sauransu ba, kuma har da matsalar ruwan sha an ce duk tana ana fama da su a cikin garin Gusau. Kana ganin akwai wata hujja da shi gwamna Bello Matawalle a lokacin da yake gwamna zai dogara da ita cewar waɗannan muhimman ayyukan da ya na gine-ginen gidaje na saukar baƙi ya fi muhimmanci fiye da sauran abubuwan da yanzu ake ganin cewa babu su a jihar, kamar asibitoci da makarantu da kuma tallafa al'umma domin su yaƙi talauci?
Ba shi da wani hujja. Wasu 'yan jihar suna zargin shi Bello Matawalle da gina wannan lojin da ya na local government na masaukin gwamna, sannan maimakon a ce an gina makarantu, an biya wa yara kuɗin makaranta na gamawansu secondary school, sannan an zo an biya kuɗin pension da gratuity, an samar da lafiya tun daga matakin farko, bai yi shi ba. To kaga wannan zargin da 'yan jiha ta Zamfara suke ga shi Matawalle, suna zargin shi ne a bisa ka'ida.
Mamun Sa'ad, akwai wata ƙungiya ta Zamfara Integrity Group wanda suke yi wa Bello Matawalle gargaɗi cewa kada ya haddasa fitina ko ya kawo rudani ko ya sa jihar Zamfara a kasa gudanar mulki a ciki. Suna ƙoƙarin kiran shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa, kamar yadda wannan ƙungiya ta Global Coalition for Democracy ta yi, cewa a cire Bello Matawalle domin ya je ya fuskanci ƙalubale ko tuhume-tuhume da EFCC ke mashi. Akwai wasu da suka fito masu goyon bayansa. Akwai wani tsohon kwamishinan na yaɗa labarai, wato Ibrahim Dosara, wanda ya shiga gidan talabijin mun ga kwanan nan shina ƙoƙarin nuna cewar zarge-zargen da aka yi wa Bello Matawalle na ɓata suna ne ko zubar da kimarsa da darajar shi, domin ayyukan da ya yi suna da takardu cewa ayyuka ne na ainihi na zahiri, kuma takardun da gwamnatin Zamfara ke nuna ko hoton ta ke nuna na bogi ne, ba na gaskiya ba ne. Kana ganin wannan bayani zai iya yin tasiri domin a daina wannan cece kuce, ko a'a zuwa gaban shari'a ko kwamitin bincike ko EFCC shine zai zama mafi a'ala, wanda wasu ke cewa in ma Bello Matawalle shina da wani zargin da yake ganin EFCC ya kamata ta binciki gwamnan Lawal Dare, ya kamata shi ma ya gabatar wurin EFCC ko kotu domin duka a yi tuhuma, a yi bincike, maimakon a mai da wannan fitina ko cece kuce a jikin rediyo da talabijin ko kuma a jaridu kawai?
Wannan bayani da tsohon kwamishinan sa na yaɗa labarai, wato Ibrahim Dosara, ya yi a kafafen yaɗa labarai, ban yi tsammani ba ya isa ya wanke shi tsohon gwamna Matawalle, saboda ai kullum ba za ka ce ba takaddun da wane ya bayar bogi ne, ba na gaske ba ne, mu muke da na gaske. To fito da na gaskiya, ko ka je kotu ka ba da na gaskiya, ka ce kuma ina tuhumar gwamna Lawal Dare ya kawo takardu na bogi, Ina cajin su da bata mana suna. Haka ya kamata, ba wai ai ta yaƙi ba a jarida kawai. Shi yana ba da martani ce abin da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin Dauda Lawal ta yi ai bogi ne ko ba haka ba ne, mu ne muke da gaske irin ayyukan da muka yi. Ai yanzu shi zargi ne gwamna Dare wa a Bello Matawalle. Bello Matawalle martani zai bayar, ba wai da baka bai ce kawai wannan zance ne kawai na kawai bogi ne, ba hakkun ba ne.
A Mugadi, kana ganin wannan jawabi da magoya bayan shi Bello Matawalle suke yi na cewa batanci ne, bata suna ne, a takardun da ake nuna na bogi ne, ba na ainihi ba ne, kamar don ba gwamna ne ake masa bita da kulli, abu ne da zai iya tasiri, za a riƙe ya zama hujja, ko a gama ta duk sai an gurfana a gaban kuliya ko gaban kwamitin bincike domin duk waɗannan abubuwan su fito? Domin a nan ne watakila shi ma Bello Matawalle zai iya gabatar da hujjojin na kare kansa daga zarge-zarge ma takardun bogi ne, a nan ne zai fito, ko dai ana neman maganar nan a zuba mata ruwa ne domin a bari al'umma a fuskanci matsalolin da jihohi ke fuskanta ko ƙasa ke fuskanta a fuskan mulki da kuma tsaro domin a ci gaba?
To ni gaskiya ban ga laihin Bello Matawalle ko Dosara wajen ƙoƙarin kare martabar Bello Matawalle ba. Kada mu manta mutumin nan fa minista ne, kuma kimar Najeriya wato tana ga wuyan shi, saboda gobe ba mamaki ka ji shi wata ƙasa ta waje ya je wajen taro kan wasu abubuwa. To kuma idan ana zargin ka da aikata ba daidai ba, kuma aka ce kai za ka wakilci ƙasa, to da kai da ƙasar duk ba ku da kima balle ku wakilci mutane. Saboda haka dole ne ya fito ya kare kanshi, amma dai kariyar ce nake ganin kamar ba a bada ita wato yadda ya kamata ba. Na farko dai akwai lokacin da bai dace wato mutum babban mutum ya fito ya yi yaƙi a gidajen jaridu da talabijin ba, domin wannan yaƙin yana ƙara kawo rashin fahimta ga su al'ummar ƙasa. Idan a ce kaddara cewa takardun da Dauda Lawal ko kuma zargin da Dauda Lawal ya yi ba gaskiya ba ne, ni ina ganin Matawalle na da damar sa waɗansu mutane a zauna da jami'an shi da jami'an Dauda Lawal a kwatanta takardun, a fahimci juna cewa Dauda Lawal, waɗannan takardun da kake abin nan ba da gaskiya ba ne, ga abin da yake gaskiya. Kaga jaridu da kowa da kowa 'yan ƙasa ba su ma san abin da ake ba.
To wannan shine kila ƙungiyar dattawan Arewa take fata a yi kenan ko?
Kwarai, da haka suka yi, suka zauna, wannan ya naɗa wakilai, wannan ya naɗa wakilai, tunda wannan abu ne da ya kamata a yi tun wajen karɓan mulki da bada mulki. Lokacin da Matawalle zai je ya bar mulkin jihar Zamfara, Dauda zai shigo, an naɗa kwamitoci na masu karɓan mulki da masu bada mulki. Ina ganin ba su yi aikin su ba. Da sun yi aikin su, da waɗannan kwamitoci masu karɓa sun gano cewa takardun nan na bogi ne, ga inda aka yi barna, su kuma masu bayarwa su ce a'a, ga inda bayani shike. Amma abin da ke da daɗi shine su jama'ar ƙasa masu kallo da sauraren gidajen rediyo da masu karatun jaridu sun san abin da a gaskiya. Abin da kenan, idan Dauda Lawal ya fito da takardu, kuma wasu har ya buga su ga jaridu, ya ce ga abin da a gaskiya, shi kuma Matawalle da shi da jami'an shi sun zo sun ce ba gaskiya ba ne. To abin da ake tunanin Matawalle ya yi da shi da masu kare shi shine tun da waccan takardun na Dauda Lawal bogi ne, su su buga waɗanda an na gaskiya, mutane su
To amma tun da baya gwamnati yanzu, ina zai kai ga waɗannan takardun kenan?
A ai dole tun da ya san waɗannan na bogi ne, to ai babu yadda za a yi ka zauna zaman gwamnati ka riƙa ka yi wannan irin ɗimbin aiki a ce baka da takardu, in babu wanda za a yi. Saboda haka in ma ya kama a an so ya rubuta mana, ai akwai dokar da ta yarda ta freedom of information, ka rubuta ka nemi bayani, sai ya rubuta ya ce a kawo fayil ɗin wannan wurin da ake zargin sa. In an kawo, ya cire takardun ya buga ga jaridu cewa ga abin da annan ƙarya ce an kai masa. Wannan shine kariya,